Sannan abu na biyu daga cikin sabuban da suke jawo yawan rashin jin daɗi a cikin aure da kuma mutuwarsa shine su'ul ikhtiyar, shine rashin iya zaɓen abokin zama. Ni ina gani aure, idan mutum zai aure, ba kawai yana neman ruwan kashe wuta ba ne. A'a, mutum yana neman abokiyar zama ne wadda a jikinta za a samu as-sakina, a jikinta za a samu almawaddatu war rahma. To ba kowa ce za ta iya cika wannan ba. Ka yi haƙuri, ko da za ka daɗe ba ka yi aure ba kana neman irin wannan, ya fi maka akan kai auren a yi wannan a saka, a sake yin wannan a saka, ko kai auren baka ji daɗin baka ce bari in ƙara wata ko zan ji daɗi. A'a, ka tsaya ka tabbatar da cewa ka darje sai ka samu wadda a jikinta za a samu as-sakinatu wal mawaddatu war rahma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi irin matar da za a zaɓa, kuma ya faɗi irin mijin da za a zaɓa. Matar da za ka zaɓa ita ce matar da ka ga alamar za ta zama fasalihat qanitat hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Ka ganta nagartacciya ce, ka ganta mai kaskantar da kai ce, wadda idan ka ce ta yi za ta yi, idan ka hana za ta bari, kuma ka ganta mai mutunci ce, mai kare mutunci ce. Duk mace da ta haɗa waɗannan abubuwan guda uku ita ce zatuddin. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Hurairah, ya ce ina horonka da ka nemi mace irin wannan. Idan ka yi kuskure baka nemo ta Allah ba a lokacin da ka zo neman aure, to kar ka yi kuka da Allah lokacin da ka zo auren ya rikice maka, sai dai ka yi kuka da kanka. Sannan yana ɗaya daga cikin rashin iya zaɓe a kan mace shine mutum ya zaɓi matar da tunaninsu ya bambanta, wayewarsu tana da rata mai yawa, domin sakafa tana da tasiri ƙwarai da gaske akan daidaiton abokan zama, da aboki da aboki, ballantana mace da miji. Idan sakafarka ta addini ce, to ka sani da cewa mai wayewar addini ita ta dace da kai. Idan kana da wayewa irin ta addini kuma sai ka ɗauko da ita bata da wayewa a harkar addini kwata-kwata, da kai da ita kun yi haka. Gafata malam, yana cikin matsalar da muke yawan samu mu dai a can, shine mutane da yawa sai mutum ya zo wata ta musulunta, saboda ya ganta clean sai ce dan Allah a bashi wannan saboda sun fi arha. Yana zuwa sai ce a bashi sabuwar musulunta. Wannan rashin thakafa, daidaiton thakafa, wanda shi ya yi shekara 30 a musulunci, ita kuma yanzu shekara ta 1 a musulunci in ta daɗe kenan, kuma sai zai ce zai aure ta. Kana ji za a daidaita wayewar? Don haka ya kamata mu rinka la'akari da cewa idan ka auro wadda wayewar ku take da bambanci, to dole fa ka sauko daidai da matsayinta. Haka kuma idan ka auro wadda shekarunku akwai rata tsakani da yawa, to dole ka sauko daidai da ita. Kakkai tsammani ita za ta haura daidai inda kake. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama, don ya nuna mana wannan, ya auri macen da ta girme shi, ya auri macen da suke kusan shekara kusa, ya girme ta kaɗan, ya auri kuma macen da ya haifa, ya auri macen da ya mai jika da ita, kuma duka ya zauna da su lafiya. Nana Khadija ta iya kaiwa ma a ce ta haife shi saboda shekara 15 ke tsakaninsu. Nana Sauda suna kusan sa'anni, amma Nana Aisha kan yayi jika da ita ma, yana shekara 53, ita kuma tana shekara 9. Kaga yayi jika da ita kenan. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama Ba za ka taɓa jin Nana Aisha ta yi complain akan ratar shekarun Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Ita bata gani ba saboda yana dawowa daidai da matsayinta ne. Malam Ismail, tsaya ka ji wannan. Saboda na san shekaru sun wadata gare ka, amma ban san wadda ka aura shekarunta nawa ba. Ɗaya daga cikin abin da zai taimake ka a aure. Eh?
Ta gama sakandare.
O, yanzu ta gama sakandare. To, shi kuma kaga shekara 40 ɗaya babu ne. Abin da za ka yi, Ismail, da kai da duk wani wanda yake so ya zauna da mace lafiya, ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka sauko daidai da ita. Shi ne zai sa ta gane har ta yi respected ɗinka. Amma idan ka ce wai da ƙarfi ne za ka sa ta gane, za ta rena ka, za ta yi wace ce, ba za ta taɓa tafiya daidai ba. Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi guje-guje na tsere da ita. Ka taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsere da ɗan shekara 50 sa'arsa? Ba zai taɓa yi ba, amma da ita sai ka ga ya yi. Sauran matan ba a ruwaito yana irin haka da su ba, saboda su hankalinsu daidai da irin haka yake bi da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi abin dariya wanda kai a wurinka in wani ne sai yi tsaki, shi kuma sai ya mata dariya. Baya dizga ta. Ya je ya dawo, ita kuma ta gyara ɗaki, sai ta ɗauko ‘yar tsana, sai ta zo ta ɗora a kan gado bayan ta yi shimfiɗi, sai ta kawo ‘yar tsana. ‘Yar tsanan kuma doki ne mai fuka-fuki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, "Me zan gani a nan kuma?" Ta ce, "Doki ne." Ya ce, "Doki da fuka-fuki?" Ta ce, "Baka san dokin Annabi Suleiman yana da fuka-fuki ba?" Da ita da shi wa fi kusa da Annabi Suleiman? Amma sai manzon Allah ya bushe da dariya, bai tsaya yana yanzu ba batun tarihi za a koma, kai baki da karatu, ba haka ba ne, a'a, kawai sai ya bushe da dariya saboda iya manufar da ta sa ita ta yi wannan don ya ji daɗi ne. To kar ka dizga mace. Idan ka fahimci yanzu ka zo ka samu tana kallon talabijin, to kai ma ka zo ka ɗan nuna alamar ka shiga cikin zancen, a kaza kaza, kafin daga baya ka faɗi buƙatar ka. Amma kana zuwa saboda ranka ɓace ba sai ka zo ka kashe talabijin ɗin, to ba za ka samu abin da kake so ba. Da yawa daga cikin abin da ke rusa maza akan ga mata shine suna mantawa da cewa ita matar abin da yanzu take so na farin ciki shine wannan abin da take yin. Don haka ɗanta ya ta kaɗan kafin kai ma sai ta maka naka na farin cikin. Amma ka ce ta bar nata ta yi naka, kuma ta rinka gane lokacin serious. Yanzu kai ɗan siyasa ne, ana daidai ƙirga zaɓe, ana nunawa a screen. A irin wannan lokaci ka tabbatar da cewa wa balagatil qulubul hanajir ne. To ita lokacin duk bata san me kake ba wannan. A daidai lokacin za ta zo tana nuna maka wannan na yi kyau a nan. Ka kwaɓe ta? Eh, kin yi kyau, sai ka sake duba haka nutsu. Wannan shine ma'anar ka sauko daidai da matsayinta. Idan ka gwada wannan, wallahi zai taimake ka ƙwarai da gaske. Amma idan ka ce ita ce ta haura ta zo da kaɗan da kaɗan, za ka ga, na ga mata da yawa waɗanda aka yi musu aure da mutum ɗan shekara 50, ita tana ƙasa da shekara 20, sai ka ga tana ce, "A ikon Allah, wane akwai haƙuri, da kaza nake mai." Da hankali da hankali za ta gane. Wallahi ba sai ka mata faɗa, ka zo kana karantarwa a littafi kana bata, ka je ki tikin nan, nan haka ake yi, ba da haka za ta taɓa ganewa ba. Daga halinka kai za ta zo ta gane menene daidai, menene ba daidai ba. Don haka tabayunu thakafa tsakanin miji da mace yana daga cikin abin da ke kawo tasiri wajen lalacewar aure. Amma idan namijin shi ko da a ce na da nesa da ita a ilimi, shi babban malami ne na addini, ita kuma 'yar Islamiyya ce, shi kuma malamin Islamiyyan ma bai kai zo ya karatu a gabansa ba, amma ya ɗauko almajirar malamin Islamiyya. Kaga dole sai ya sauko, ba zai ce a lokaci ɗaya ta haura ta wuce malaminsu, ta wuce har ta iso shi ba, amma haka zai zo daidai da ita. Kuma kar mutum ya zo yana tuna cewa ya tara mutum 5,000 yana magana suna ce suna Allahu Akbar, ya ɗauka matarsa ma in ya zo ya ja mata hadisi Allahu Akbar za ta ce. Wallahi yana fara magana za ta ce, "In tadulluni illa ila hawak."
Ba wani hadisi da ka sani sai in hadisin yana goyon bayan ka ne. Ai akwai wani hadisin ma wasu malaman suna faɗa ai. Kuma galibi ka lura, duk wata mace to babban malaminta ba mijinta bane. Zaga akwai wani malamin da shi yake burge ta, shi za ta ɗauka. In ka ce kai yanzu babban malami, yanzu duk karatu na ba za ki ji karatu na ba zai ki a to wannan ka ɓata ma kanka. Don ita yanzu ba tana ganin ka a matsayin malam bane, tana ganin ka ne a matsayin sa'anta, mijinta. Wannan na bada misali da malami ne, ka haɗa akan ɗan siyasa babba wanda kowa in ya gan shi ana ce sa manya-manyan 'yan sanda da sojoji, ita ba ruwanta da wannan saɗin. Ko wani babban alkali, kowa in ya zo gabansa yana jin tsoro. Ko wani profesa, ba abin da ya dame ta da profesansa. Allah shiga mata mana. Saboda haka mutum ya sauko daidai da matarsa yana cikin abin da yake sa sai a ji daɗin. Ai jin daɗin ba wai yana nufi komi ta riƙa maka daidai sai ka ji daɗi ba, a'a, ka sauko sai ku haɗu a tsakiya, shine jin daɗin ai.